Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Ku ji labarai na tace White Blue, har jira muke a ɗora mu yi download. Kai YouTube ta zamani in tun gote lodo. Mai tambaya ka gane White Blue. Multimedia akan YouTube ta gagar kowa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Malika Malik, wallafar Jamila Umar Janaf, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka Islam yana cewa Sadiq, uban waye kai idan ka kan matata? Please malam, wallahi kar ka ƙara. In so kake kai bakin mace, sai ka yi aure, sai ka yaba naka. Da ka yi wucewar shi zuwa rumfar da yake zaune, shi ko Sadiq baki ya riƙe na faɗin au abin har da gori, to mu ma kwana nawa ne inda rai da rabo. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Washe gari sai ga baban Zara ya zo gaisuwa, wato tsohon alƙalin alƙalai na ƙasa gaba ɗaya. Zahirin gaskiya Salim ya ji daɗi sosai, har cikin gida ya shiga da Shema Hajiya da Malika gaisuwa. Bai jima ba ya tafi. Bayan tafiyar ne Sadiq da Abba su ma suka ɗau hanyar Abuja. Bayan ya shiga har ciki, an kira mai Hajiya Binta da Malika, ya yi musu nasiha mai ratsa jiki wanda ta shige su haka suke hawaye kawai dan yadda zukata suka raunana, babu abin da baki ya isa ya furta. Gashi tun yau 4 da rasuwar Daddy mutane duk sun fara watsewa, za a bar su su kaɗai abin ya zo ya rafke su. Sun tafi da daɗewa, Salim ya nemi ganin Malika. Kan da jama'a sosai a babban falon gidan nasu, gashi ta kuma tana sama ne ita da Joda. Sai alƙawarin nata umartan Joda ta yi da ta buɗe mata wani falo da ke waje ya shigo. Aikawa ka aka Joda ta buɗe ƙofar falon. Salim ya shigo, sai ga Malika ta shigo da cikin ta gaba, tana sanye cikin wata doguwar riga mai tsukakken hannu kamar raba. Bata ma ƙara so bai isa gare ta ya riƙo hannunta. Suka zauna bisa ɗaya daga cikin kujerun falon. Ƙura mata ido ita kuma kanta na ƙasa. Ajiyar zuciya ya sauke kafin ke ya haƙurin mu. Kwata dai kin ci abinci, baki zauna da yunwa ba. Kai ta kiɗa mai ta ci haƙuri, mun gode Allah. Ta faɗa idan tana cikawa da ƙwalla. Baki ya sake kafin ya dafa duka kafaɗinta. Da hannuwan shi biyu yana faɗin, to kuma meye abin kuka? Ashe ba kya jin magana? Har sau nawa zan faɗa miki kuka ba shi ne zai dawo da Daddy ba. Ya tafi kenan, sai dai mu tashi da adda Allah ya sa can ya fi masa nan. Hawayen da take riƙewa suka zubo, ta sanya ni ta share tana faɗin, na bari insha Allahu. Ta faɗa cikin wani yanayi. Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ce, dama na nemi ganin ki ne saboda ina son na wuce Zamfara yanzu. Sai nake son tambaye ki, ranar 7 za ki koma gida ko kuwa sai kin ƙara wani satin? Ɗagawa ta tana kallon cikin rauni ta ce, yau kuma? Kiɗa mata kai kafin ya ce, eh, tun jiya ma na sa na tafi, so rashin tafiyar su Abbi a jiya ne yasa ya dakatar da ni. Cikinta ne sanyi, kwalkwal da ido ta tana so ta ƙwalla. Ba ta fuska ya kafin ya nuna ta da yatsa. Kar ki kuskura hawayen nan su zubo. Haba dan Allah, ya kike so ne da raina? Kullum kuka, kullum kuka. Ke ko in tambaye ki, kin ko taɓa tambaya na yadda kukanki yake ƙona mara iya? Ya faɗa yana sakar mata manyan idanuwan shi. Ruɗewa ta ganin yadda ɓacin ransa ya fito sarari. Kukan take sai kawai ta faɗa jikin shi da ƙarfi, tana tura kanta cikin faɗaɗɗen ƙirjinsa, tana hana kanta kukan da yake son ƙwace mata. Riƙe ta yi saboda yadda ta bashi haushi, amma jiya yadda take ƙara ƙanƙame shi ne yasa ya tabbatar da haƙuri take bashi. Hannunsa ya sare kabe ya rungumo ta yana sakin ajiyar zuciya ke faɗi, to me na kuka? Daga na ce zan tafi yanzu, ko dai baki son na tafi ne? Ɗagowa ce ta ɗaga mai kai tana ƙoƙarin mai da hawayenta. Zuba ya mata ido kafin ya ce, me yasa baki son na tafi? Alhalin kin san cewa zan koma bakin aiki. Rawa ta ƙara kafin ta ce, ka bari sai gobe ka tafi dan Allah. Ina son kasancewa tare da kai. Ta faɗa tana mai da kanta jikin ƙirjinsa. Rungume ta yana sakin wani munafikin murmushi. Shafa bayan ta yake ya kasa magana lokaci ɗaya. Ya ɗago kanta yana kallon ƙwayar idonta. Kasa jure kallon ta yi sai ta lumshe ido tana ƙoƙarin mai da kanta ƙirjinsa. Bai ba ta dama ba, sai ma leɓen shi da yake kan leɓenta yana tsotsa cikin wani salon. Ba ta mai gaddama ba, sai ma ƙara riƙe shi da tai ta miƙa mai harshen. Ya kama yana tsotsa cike da ƙwarewa. Kan cinyarsa ya maida ta. Shi kuma ya ci gaba da kissing ɗinta yana shafa ko'ina a jikinta, musamman cikinta zuwa ƙasan mararta. Tana ta burkice mai lokaci ɗaya, ita ma take maida mai martani. Tana shafa kanshi zuwa bayan shi. Hannayenta na kare kaina bisa ƙirjin shi tana shafawa. Salma ya fara jin wani iri, ya ji wani abu na tsirgan mai, lafiya mata yi a jiki na mai da numfashi. Hannayenta ya riƙe cikin wani yanayi yake faɗin, kar ki tada min hankali. Ya faɗa yana ƙanƙame ta cikin wani yanayi. Da idanuwan wanda ke cike da buƙatuwa ta kalle shi, kuma ita yake kallo, ba ta masu ba ta daina taɓa shi, amma sai ta kai bakinta saitin kunnen shi, take faɗin, I'm here for you only, malam. Ta.
Faɗa tana shafa ƙeyar shi ta hannunta guda. Da jin haka sai ya birkito ta yana kallon ta da idanuwansa wanda suka canza launi, ce, "Really?" Ya faɗa cikin wani shauƙi. Kunya ce ta kama ta, sai ta da kai tana ƙoƙarin tashi daga jikinsa. Bai ba ta dama ba, kawai sai ya miƙe da ita tsaye, bai mata magana ba. Ya koma ya kulle ƙofar falon. Yana dawowa ya ce rigar shi, yana kallon ta ido cikin ido. Kafin ya sanya hannu ya zare mata hijabin jikinta, yana binta da kallo. Wuyan doguwar riga ya saɓule mata, dama tana da babban wuya, sai ga ta kasa za ta faɗi. Da hanzari ta riƙo ta tana kallon shi. Shige mata ya fara yana wani ƙanƙance ido. Tokare ta yi da kafarsa haɗe da kujera, yana kama fuskarta da hannu biyu, ya shiga bata wani kiss mai zafi. Ya fi minti 5 yana tsotsar bakinta kafin ya kwantar da ita a hankali bisa kujerar. Shi ma ya kwanta a kanta, amma sai ya gefe saboda cikin jikinta. Tana kallon ƙwayar idon shi, ta ɗauki hannun shi ta aza bisa bobs ɗinta kafin ta rungume tana shafa mai ƙirji cike da salo da ƙwarewa. Cikin lokaci suka rikice junansu, ba ka jin sautin komai sai tashin numfashinsu. Salim ya samu abin da yake so. Rungume yake da ita yana mai da numfashin daɗi da wahala lokaci ɗaya saboda jaraba irin ta Salim da samun waje. Ƙaƙumar ta yake yi ya ƙara saka round domin kwata-kwata baya iya gajiya da tsaga jikin Malika. Tana da wani sirri da ke rikita shi sosai, wanda ko yanzu ya gama having sex da ita, to sha'awarta za ta dawo mai sabuwa. Sai gashi tare suka yi wanka a bedroom ɗin da ke ɗakin. Dama akwai bedroom. Salim ɗin ne yake ra'ayin yau ɗin a saman kujera za a kashe arni. Suna gama ya je mota ya ɗauko kayan shi ya sauya kafin ya koma ciki. Ya ma Sajiya sallama. Tun ga Malika yadda ta makale shi gaban Sajiya da Joda da ‘yan manumfashi tana kuka wurin jan wai ba zai tafi ba, shi yau ya ga ikon Allah. Da gyara kisu ɗin goshi ya lallaɓa ta ta zake shi. Shi ma sai da ya mata alƙawarin ranar 7 zai zo ya ganta. Duk da haka bata ga tafiyar shi ba, ɗaki ta koma tana kuka. Shi kanshi jikin shi ba daɗi. Ya tafi bai san dalili ba. Yana ji kamar Malika ta dawo da shi har ƙarshen rayuwar shi. Bai yi kukan rashi ba da kewarta sai da ya koma gida. Ya kwance kan gado yana tunaninta. Zara ko tana nacin kira. Ya ki daga kiranta saboda in yana cikin halin kewa da tunanin Malika baya kawo komai mahallin hana shi ko dakatar da shi. Bayan kwana 7, ranar addu'a 7 da wuri Salim ya zo, shi ma Abbi ya zo shi da Ummi, amma ba su jima ba suka tafi. Shi ma Salim bayan an gama addu'ar ya ce dole da kira mai Malika, shi zai koma. Kin fitowa ta tana can saman ɗakin ta tana kuka. Dole ta sa Salim ya shiga saman ɗakin da kanshi. Yadda ya ganta abin bai mai daɗi ba, duk ta ƙara ramewa akan yadda barta. Ransa ya ɓaci, ya fara mata faɗan shi da ba ta so. Ai sai ta ruɗe ta sauko daga gadon tana ba shi haƙuri, amma ya banza da ida. Inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Da ƙarshe ce in dai tana mai taurin kai, Allah ba za su shirya ba. Hanyar fita ya kama, da hanzari ta miƙe ta isa bayan shi. Ta rungume tana kuka take faɗin, "Don't leave me, don't," take faɗa tana kuka. Take tsaya na jin kukan tana ratsa shi. Jawaye ya riƙe ta da wani ƙarfi. Ta faɗa jikin shi ta kankame shi tana kuka. Shi ma mai da hannuwan shi bayan ta yi, yana sakin ajiyar zuciya. Sha bayan ta yake zuwa ƙasan tudun hips ɗinta. Cikin wani salo, a lallashe yake faɗin, "Fi sabilillahi, yanzu abin da kika yi daidai ne? Sana zan faɗa miki gida na wannan koke-koken. Ko kuwa dai wulaƙanci da kuma raini ne ke damun ki, tunda na ce ba ni son kukanki. Wato in mutuwa zan yi na mutu ko?" Da sauri ta ɗago tana girgiza mai kai tana hawaye. Hannu ya sanya ya share mata hawaye na faɗin, "I already tell you no more kuka in dai ina tare da ke. Ta me yasa kike ko da yaushe?" Tana gani tana ƙara share ƙwalla. Ta ce, "Na bari, na daina wallahi." Ta faɗa cikin sanyin murya. Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya rungumo ta jikinsa yana ƙanƙame ta. Idanuwansa sun rufe. Ya yi ta furta, "I miss you." Shi kansa shauƙin kewarta ne ya sa ya furta mata "Me too" cikin so da muradi. Bai mata komai ba rana, amma kafin ya tafi sai da ya je kwalkwala ta san ran shi, kuma ya mata wanka ya bata abinci. Kafin ya tafi ya barta wajen Hajiya da Joda, zuwa wani satin ya zo ya tafi da ita. Bai bari ta san tafiyarsa ba. Daga fita sallah bai dawo ba, sai da ya kira ta a waya ce ya tafi, saboda ya san sai ta yi kuka, shi ma kukanta ne san baya so. Aiko sai sha kuka ranar ita da Hajiya. Barin ma da jama'ar Malumfashi duka saka koma a ranar kan mazan da ke waje ba kowa, tuni kowa ya watse, wanda suka tsaya shaƙiƙan Alhaji ne na wani fashi. Ranar mutuwar ta da musu sabuwa, gida ya rakarka. Ranar Malika da zazzaɓi ta kwana saboda kuka. Da zai ta matsa mata shafin dan taƙi, sai ce mata za ta kira Salim. Ai da hanzari ta tashi ta karɓa ta sha, ta koma ta kwanta tana mai da numfashi suka ci ɗaya da hawaye. Ita ko Joda sai ta murmusa tana yaba tsarin wannan soyayya sai cike da basarwa, domin duk wanda ya kalli Malika ya san tana cikin mayen son mijinta. Haka shi ma soyayyar Malika ba ta ɓayuwa a cikin idanuwansa, sai dai shi ne yake ƙoƙarin ɓoye ta ƙaryata kanshi da wai amana ce gare shi, ga ta marainiya ba uwa ba uba.
Haka suka ci gaba da zama ita da Hajiya da Joda da su Mary, wanda zuwa kwana 10 kowa ya watse, sai wata Gwaggwa Talatu, kanwa take ga Hajiya Binta, suna zaune tare. Tun zuciyoyi na kuka suna bayyana igan hawaye har suka gaji suka ɗau dangana suka koma kukan zuci. Bayan da Daɗi ya cika kwana 14 da rasuwa, tun safe Malika ta yi shirin koma ita da Joda, wanda Hajiya ta tafi tare ta rinka taimaka mata da wani abu saboda yanayin jikin na Malika. Aiko ta yi daɗi sosai. Salim ya kira ta ya ce direba ya kawo su, shi ba zai samu zuwa ba. Meeting suke da shi. Da haka ta saka ta kankame Hajiya da kuka, da ya aka ɓamɓare ta daga jikin Hajiya, wacce ita ma kukan mutuwa ta dawo mata sabo. Mota kawai Malika ta shiga tana kuka mai ban tausayi. Da yake dama sun saka duka akwatunan kayan su cikin boot ɗin motar wanda direba zai kai su. Cikin ɗaya daga cikin motocin Malika ne, sai tana ganiyarta. Sai da suka iso gida, kana Malika ta kira Salim, ta faɗa mishi isowar shi. A zahirin gaskiya ya nuna murnar shi sosai, har sai da sautin murmushin shi fito fili. Sai da gyaran gidan ta fara, har da kicin. Sai ta share ta goge, da ta maganar girki ne, Malika ta je ta bari malam ya dawo. Don ita tun da ta zo bai taɓa girki ba, tun da ba ma iyawa ta yi ba. Suna idar da sallar magariba kenan, suka ji hon ɗin mai gadi ya wangala gate ya shiga. Cikin Malika na rawa ta miƙe kan da duma da take, tana sakin murmushin jin daɗi. Ga cikinta wanda ya girma cikin doguwar rigar material take jikinta. Da kallon Joda ta bi ta tana mamaki, babu abin da ke sanya Malika murmushi sai Salim. Tun bayan rasuwan nan shine ganin shi ke sanya ta murmushi, kuma tafiyar shi da sanya ta kuka. Sai da bata gama mamaki ba, sai gashi yayi sallama bayan ya sa kai cikin ɗaki, yana sanye da uniform ɗin shi har da hula. Hannun shi riƙe da manyan ledojin restaurant har guda biyu. Da Malika ya ci karo tana tsaye tana kallon shi cike da kewa, shagewa yana binta da kallon sha'awa. Bai san dalili ba. Duk sanda ya ga Malika sai ya ji ya fi kowane namiji sa'an mace mai kyau na tsarin jiki na mata. Yadda yake saki baki yana kallon ta ya ba maje da dariya, wanda tana ma gaishe shi. Bai ma ji ba, yana can ya saki baki yana bin Malika da kallon sha'awa. Bata gama dariyan ba, ta ga ya ajiye ledojin hannun shi a saman kafet ɗin ɗaki. Ya ware ma Malika hannu da faɗin, "Oya, yar amana ta, come here," yake faɗa yana sakin mata wani ƙayataccen murmushi. Ita ko kunya duk ya kama ta. Ganin Jo da tsaye, ganin ta ki zuwa ne yasa ya isa gare ta. Da sassarfa ya rungume ta kam, yana faɗin, "Idanuwanki sun cika da kewata, amma kin ike nuna min yadda kike kewata." Ta faɗa yana tusa kanshi cikin wuyanta. Da hanzari Joda ta buɗe ƙofa ta fice tana yar dariya ita kaɗai. Malika ta ga fitan Joda da sauri sai abin ya bata dariya. Gan tana dariya ne yasa ya ɗago ta yana kallon ta. Tun kafin ya magana, Malika ta ce, "Joda ce ta fita da sauri." Ido ya ware yana kallon ta. Kafin ya kalli ƙofa yana faɗin, "Wai dama ku biyu ne a ɗakin nan?" Ya faɗa kai tsaye yana shafa gemunsa. Dariya ya ba ma Malika sai ta ɗan dara. Kumatun ta ya shafa yana faɗin, "Eh mana, dole na tambaya, kin san ke kaɗai na gani." Murmushi ta saka mai kafin ta ce, "Ai ta ma fice abinta." Sanda zuwa, yana zama gefen gadon ya ce, "Yawa, ya hanya? Kun dawo lafiya, ya ƙarin haƙurin mu." Yake faɗa yana riƙo ta. Da mata mazauni a ko'ina ba sai kan cinyarsa, yana zauna da ita. Kanta na ƙasa ta zauna tana faɗin, "Mun gode Allah." Kanta ya aza bisa faɗaɗɗen ƙirjinsa, yana shafa kanta yake faɗin, "Allah ya ji ƙan Daddy da rahama, ya sa yana kyakkyawan matsayi." Da amin ta amsa muryarta a sanyaye. Sun daɗe a haka kafin ya tada ita zaune, yaron ta ƙarin da ya zo da shi ya ɗauko, yana riƙo ta ke faɗin, "Mu je falo na gaisa da Joɗa, sai kuma na je na yi ta showa ko." Gyaɗa mai kai tai kafin ta riƙe hannun shiga suka fice daga ɗakin yana riƙe da ita. Joɗa na zaune suka fito, miƙewa tai tana dariya, ta ƙara gaishe da Salim. Ledojin hannun shi ya miƙa mata yana faɗin, "Yau Hajiya Joɗa, barka da zuwa garin Zamfara. Ki haƙuri, da zuba ban ganki ba ne, kin san abin da aka ce amana gare ka, to dole sai ka kiyaye. Kin san Malika amana take a wajena. Shi yasa ido na ya rufe ban ganki ba, na ganin kowa sai ita, ba Joɗa kaɗai ba." Hatta Malika sai da ta murmusa. Karɓar ledan Joɗa dai tana faɗin, "Yayi lallai, na ga alama. Gaskiya a cigaba da kular mana da amanar daɗin mu. Muna son haka." Ta faɗa tana ‘yar dariya, murmushin yaƙe yana faɗin, "Au, ke ma kin ba da goyon baya kenan." Ta hanzari ta ce, "Sosai ma." Kada kai kafin ya ce, "To Allah bani ikon kula da amanar taku. Amma ita amanar naku ba ta jin magana, ta cika taurin kai." Ya faɗa yana kallon Malika a dage, hannu ɗaya kuma yana sosa ɗayan sajensa. Dariya da tana kallon Malika da ta shagala da kallon Salim, sau da yadda ya mata kyau cikin uniform ɗinsa na kakin 'yan sanda. Taimakawa Malika ya ta zauna bisa kujera. Kiss ya sakar mata a goshi kafin ya miƙe na faɗi, "Let me go and take shower. Na dawo, kin ji?" Gyaɗa mai kai tai kafin ta ce, "To." Bai ƙara magana bai juya cikin takunsa na isa ya nufi ɗakinsa. Daidai sanda wayarsa da ke aljihu ta ɗau tsuwa neman agaji. Tana gani ya ciro wayar daga aljihu ya ƙara a kunne.
Daidai sanda yake tura ƙofar ɗakin sai shiga. Ta ji sanda yake furta, "Amin afuwa madam." Wani yamta a cikin ranta, nan da nan zuciyarta suka raya mata a bar san shi ce ta kira shi, ma'ana amaryar shi. Wani tukuɗin abu ta ji yana mata yawo bisa ƙirjinta, har sai da wasu siraran hawaye suka zubo mata. Ta yi hanzarin sanya hannun ta share tana ƙoƙarin daidaita kanta. Lokacin da ta sawun tafiyar Joɗa, wadda ta fito daga kicin, ɗauke da plate ɗin da ta juya musu abinci da Salim ya tuwo musu da shi. Waina ce da miya sai farfesun kayan ciki, wanda shi ɗin ne ma Malika ta ci ba laifi. Ta sha ruwa ta koma tana mai da numfashi. Ita ko Joɗa wainar ta ci ta ƙoshi, tana yi tana kallon ƙaton talabijin da ke falon inda ake haska shirin Akushi da Rufi daga tashar Arewa 24. Tuwon shinkafa ake koyawa. Nan da nan Joɗa ta ce, "Anti Malika, gaskiya ya kamata bayan kin haihu ki zage ki koyi girki, ba daɗi a ce kullum ya Salim yana bisa hanyar restaurant zuwa siyo abinci, alhalin kowa ya san yana da mata." Ta faɗa tana kallon Malika wacce ta yi zuru ta ƙura ma tibin ido. Abin da Joɗa ta faɗa gaskiya ne, ita ma ta yi tunanin, amma rashin sanin wanda zai faɗa mata ne yasa ta yi shiru da bakinta. Amma tun tare da ta mata magana, bari ta ce wani abu. Cikin sanyinta na kullum ta ce, "Tabbas haka ne Joɗa, na daɗe da wannan tunanin a raina, amma rayuwata na rasa abubuwa da dama da a ce mace ta gari ta mallake su, shi yasa malam zai ƙara aure." Ta faɗa tana share ƙwalla. Ido waje Joɗa ke kallon ta kafin ta ce wani malam ɗin. Malika na kallon ta ce, "Salim." Ta hanzari Joɗa ta tsame hannunta daga plate ɗin wainar da take ci, ta ce cikin tashin hankali, "Ki bari dan Allah. Wallahi ban sani ba yaushe zai auren. Kuma wata yarinya ce." Malika na ya matsa fuska da takaici. Ta ce, "Kar ki ga laifinsa Joɗa. Wallahi yayi ƙoƙari sosai. Samun namiji zai zauna da ni a wannan zamanin wallahi irin sun yi karanci. Ban san yaushe ne bikin ba. Amma kamar Ummi ta ce min wata 3 aka saka. Yanzu kuma da gaya min za a yi wata tun kafin rasuwar Daddy." Ta faɗa cikin rauni. Joɗa ta ɗauki plate ɗin wainarta ta maida kicin. Sai ta wanko hannun ta ya falon. Kusa da Malika ta zauna ta haka, "Anti, dan Allah ki daina damuwa. Kin ga fa halin da kike ciki. Kada ki bari wannan magana ta sa ki cikin damuwa." Murmushin yaƙe Malika ta kafin ta ce, "Kin gane na damu Joɗa, ni tsoron rana ɗaya da rayuwata za ta a cikin gidan nan. Da zaran Malam ya samu nasarar auren wacce yake so." Zuro Joɗa ta yi mata da ido kafin ta sanya hannunta ta dafa kafin ta faɗa, "Wallahi ba za ki wulaƙanta ba Anti Malika. Haba, ai ko yadda Salim ke miki da gani yana cikin mayan sanki." Idan Malika na mai ta ce, "Haka dai kika gani, amma babu soyayya a cikin ran shi, sai dai tausayi da kuma girman amana da Daddy ya bar min." Wani shi amma murmushi Joɗa da kafin ta ce, "Haba Anti Malika, ke fa ki daina gaddama akan wai yayi Salim baya son ki. Ai tausayi shine ginshiƙin soyayya. Tunda dai yana tausayin ki, sai ina mai tabbatar miki da cewa yana son ki har cikin ransa." Ta'a baki Malika ce bata yi magana ba, sai ma ta yunkura ta miƙe tana miƙa ma da plate ɗin farfesun kayan ciki da take ci, tana faɗin, "Saka min shi a fridge, gobe da safe zan ci." Miƙewa da tana faɗin, "To Allah ya kai mu, amma ya kamata ki ma yayi Salim magana, a yau ce fa ne, sai na dinga girkawa ni, ya huta yawon siyo abinci." Malika na tafiya zuwa hanyar ɗakin ta ce, "Ki ma magana mana," ta faɗa cikin kufula, saboda Arta Salim ɗin saboda kishi haushinsa take ji yanzu. Da kallon tausayi Joɗa ta bi ta kafin ta kaɗa kai zuwa cikin tana faɗa, "Insha Allah Anti Malika zaki farin ciki a rayuwarki, domin ni ma sai inda ƙarfi na ya ƙare. Na ganin kin yi ma sauran mata zarra a gidan mazajen su." Sheka Salim yana shiga ɗaki ya faɗa gadon. Suna ci gaba da waya da Zara wacce ke mai kukan shagwaɓa. Sun je ya manta da ita, shi dariya ma ta bashi, tana wani sangarta duk dan ta burge shi. Shi ko a cikin sa faɗa yake, "Duk sangartar ki ta ga Malika ta." Amma a zahiri sai ya mata yana lallashin ta da ba ta baki ta rinƙa haƙuri da shi, ta san yanayin aikin shi, ko ya ta gida ma haƙuri take da shi. Tunda ta san yanayin aikin shi. Zara bata san dalilin da ya ambaci Malika ba, sai ta kiranta ya ɓaci. Ta lura komai aka ce sai ya ce Malika, Malika kaza, abin na ba ta haushi. Tunda ta riga ta san yadda badakalan auren su ya faru, wanda a baya ta saka ta so mai da magana, tana tambayar shi. Tara mata fuska ya ce kada ta sake ta fara shiga wurin da ba nata ba, baya son raini sam. Kuma a yadda ya nuna mata ba zai ɗauki ta raina Malika ba, don za ta samu matsala babba ma kuwa. Ita ko Zara a ruwan kanta tana ganin Malika ba ta da wani amfani a wajen Salim. Tunda ya aure ta ya sake ta a daren farko, sai daga baya ne ya dawo da ita. Ai ko a haka ta yi mata zarra. Da ƙyar ta bari ya shiga ya yi wanka ya fito. Bayan ya fito, ya ɗaura alwala ya zai sallar isha da ta subuce mai. Shafa'i da wuciri da ya saba yi yau bai yi ba, saboda nacin Zara. Kawai biya mata yi saboda sun kwana yi wasu wayar da ba. Ko da ranar ma sama sama suke magana. Hira suke tasha tana bashi labarin irin tanadin da tema bikin su.
Wanda ke ji kamar ta jawo ranar bikin zuwa gobe saboda zumuɗi, shi ko zumuɗin baya yi, amma ita take gudun rawar kafanta yayi yawa. Shi har mamakin ta yake, tunda yake bai taɓa ganin amarya mai shegen rawan kafa irin Zara ba, wanda halitta ce, domin da za ta bari da ta bari, tunda momi na mata faɗa. Haka ma Nadira wani lokacin kamar ta make ta take ji in ta yi wani abu. Shi yasa ba sa shiri da yaya Nadir, saboda yadda ba ta komai cikin nutsuwa. Balle Zara, lalle Zara kin samu matsala. Bata bar shi ba sai wajen 12. Ko da ya fito fala, tuni har sun kashe komai na kayan wuta, sun shige ɗaki sun kwanta. Bai shiga ɗakin bai dawo ɗaki ya yi shirin barci ya kwanta, cike da tunanin yadda zai tunkari Malika da zancen ƙara auren shi. Ba ya so ya ƙara ɗaga mata hankali kan wanda take ciki. Bata gama rarewa ba, amma yanke shawarar zai sanar da ita, amma zuwa gaba kan lokacin ta ɗan saki ranta. Washe gari da Salim zai fita ofis, sai da ce masa magana ya ce fa ne. Hakika Salim ya ji daɗi ko ba komai, yanzu duniya an daina kiwon dabba kamar da. Yanzu duniya cike take da masu saka ido. Yanzu haka Allah kaɗai ya san mutanen da suke sun ɗan shi na siyan abincin da yake tafiya yi kullum ba ranar banza, musamman 'yan wajen aikin su, ya san ba za a rasa masu dogon baki ba. Har a fuska ya nuna ma Joɗa jin daɗin sa. Kawai yana fita ba daɗewa sai ga Sajan Musa ya kawo kayan cefane niƙi-niƙi. Zuwa ta karɓa ta kai kicin ta sanya komai cikin mahallinsa. Da ta buɗe sto ɗin kicin ɗin wanda ke shaƙe da kayan abinci kala-kala, nau'i-nau'i. Nan da nan Joɗa ta zage damtse tana hada haɗar ɗora girki. Ita kuma Malika tana ɗaki yau ko falo bata fito ba. Ɗan mulkin sun motsa. Shi yasa ko Salim da ya shigo duba ta da safe, farcin ƙarya ta mai har ya fice ba su gaisa ba. Sai da fita kana ta buɗe ido tana bin bayan shi ta kallon cike da soyayya mai cike da muradi da sadaukarwa. Sai da maman Abba ta shigo kana Malika ta fito da katin cikin ta suka gaisa, tana mata sannu. Sai ma da ke kicin ta fito suka gaisa kafin ta koma ta ci gaba da aikinta. Don Malika ta ce ta yi mata tuwon shinkafa miyar ganye. Maman Abba ta ji daɗin ganin yadda Malika ta canza, ta cire damuwa komai a ranta, har ta nuna mata ta hanyar furta mata. Da ƙarshe ta ba ta shawarwari ta ringa zuwa kicin, da haka tana kallon abin da Joɗa ke yi, tana koya, da haka za ta sha mamakin abin da za ta tsinta kafin Allah ya sauke ta lafiya. Malika ta ji daɗin haka, ta ce daman zaman kaɗaici ya ishe ta. In Joɗa ta shiga kicin ta barta ita kaɗai, gashi ta kallo bai dame ta ba. Sai Joɗa ta gama tuwon nan maman Abba ta ci, kuma ta tafi da shi saboda yadda tuwon ya mata daɗi. Malika ko ta ci ta ƙara kamar cikin ta zai fashe. Wanda ya ragu Joɗa ta ajiye masalin, Malika ta ɗauka ta ce shi za ta ci da daddare. Dole Joɗa ta girka masalin farar shinkafa da miyar kaji. Ko da ya dawo, Joɗa ta gabatar da abinci, bakinsa ya kasa rufuwa. Nan falon ya zauna dirshan yana cin abinci. Amma sai ya ga Malika na cin tuwo, da ya tambayi Joɗa ina amana ta samu tuwo, nan take sanar da ita ta yi ɗazu. Kuma irin rigimar tasa ta ɗauka ta ce ita shi za ta ci kafin ta kwanta. Kura Malika ido ya yana kallonta, cin tuwonta da ke cike da sanyinta yadda ta saba. Murmushi kawai yana faɗin tunda ita ce za ta ci, to ne mata afuwa. Amma da wani yau Allah ba zan bar mai ba. Ya faɗa yana haɗa giransa waje ɗaya. Dariya ta dinga yi musu suna faɗin, kun fi kusa ai, in ma za ka karɓi kayanka ne, babu ruwan Joɗa a ciki. Yana cin abincinsa bai sake magana ba. Yau ya ga ɗin mulkin Malikar ya motsa ne. Ganin haka ya sa Joɗa ta shige ɗaki ta bar su nan. Sa masu sauraro, nan ne za mu tsaya da karanta muku wannan littafi mai suna Malika Malik, wallafar Jamila Umar Janaf. A madadin tashar White Flood Multimedia da ya ɗauki nauyin kawo muku. Ni Khadija Hassan nake cewa mu kasance a cikin shiri na gaba.
Wide Blood Multimedia ta haɗu, ta YouTube a yau ba a samu kamar ta ba.